Alfa'idatu thamina, mas'ala ta takwas. Ina so ne mu yi wa wannan mas'ala gaba ɗayanta ta yadda ba sai an sake dawowa akai ba. Yanbaghi tanbihu man taqallada ra'yal madhhabil maliki. Ya kamata ku yi nasiha wa duk wanda ya taƙalidanci wa mazhabar Imamu Malik fi man'il wad'i, ya ce kar a ɗora hannu akan ƙirji. Ya kamata in za ka yi masa nasiha ko za ka shiryar da shi ko za ka kafa hujja a kansa, to ka ɗora shi akan maganar al'imamul Baji, Abul Walidil Baji, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sharhin Muwaɗɗa a cikin littafinsa Al-Muktana fi sharhil Muwaɗɗa. Wa huwa ahadu kibaril malikiyyatil mutaakhirin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman malikiya na ƙarshe-ƙarshe. Ya ce wa qad yuhmalu qawlu Malikin bi karahati qabdil yadaini. Yace ya kamata mu nemo inda aka samo daga Imamu Malik cewa ya ce kar a ɗora hannun nan. Ya kamata mu samo, tun da riwaya ta inganta an ce ya ce, me yasa zai ce? Alhali a irinsa ba za mu taɓa tunanin zai ruwaito abu kuma ya ce kar a yi ba. Amma me yasa aka samu ya taɓa cewa? Sai ya ce ga dalili. Ya ce qabdul yadaini ala khawfihi min i'tiqadil awami anna dhalika rukunun min arkani salati tabtulu salatu bi tarkihi. Cewa tayu Imamu Malik ya faɗi haka ne saboda an tambaye shi a irin inda ammawa suke, waɗanda suka ɗauki ɗora hannu akan ƙirji kamar rukunin sallah ne, sai ce a'a, ku bar shi. Ana fahimta? To su kuma sai suka ɗauka ana nufi kar a yi gaba ɗaya ne. Shi kuma Imamu Malik, ku tuna ƙa'idarsa da yadda yake ƙarfi, yake ƙarfafa ƙa'idar saddu zari'a, shine ba a ƙarfafa ƙarami ta yadda za a rusa babba. Wannan dalilin ne yasa aka samu ya hana fara Ramadana da yin azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ha kuma ya hana bin Ramadana da yin azumi saboda kiyasi akan wancan, don kar wani ya ɗauka yana cikin Ramadana. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana fara kafin Ramadana a fara azumin kwana ɗaya ko kwana biyu saboda kar wani ya ɗauka yana cikin Ramadana. Sai ya ce to in an gama azumi kar a yi azumi saboda kar wani ya ɗauka shi ma yana cikin Ramadana. Shi ya sa sai ya zama ya shafi hadda sittu Shawwal. Sai waɗansu suka sa Imam Malik, suka ɗauka Imam Malik ya hana sittu Shawwal ne. Shi kuma yana hana kar a gama Ramadana ka ɗauki azumi, saboda ammawa karantar da su daban, karantar da ɗaliban ilimi daban. In ka zo wajen ammawa sai ka ce ai bayan azumi ma akwai azumi, to sai mutum ya ɗauka azumi ba kwana 30 ko 29 ba ne, wannan ma wajibi ne. Akwai irin wannan ammawan har yanzu ko babu? Akwai da yawa daga cikin mata wadda a cikin Ramadana ba za ta yi azumi ba saboda wai tana da ciki, ba za ta yi azumi ba saboda tana shayarwa, sai ta ciyar, amma bayan azumin kuma sai ta yi sittu Shawwal. Wannan ba wannan ai ban kaura ne. Ko ana binta bashin azumi, ga farilla akan ta bata gama ba, amma sai ta damuwa wai sai ta gama, ai bata gama shidanta ba, gashi kuma ana binta shida. Shi kuma sai ta bari har a zo baɗi bata yi ba, ta zo tana tambayan ka ana binta bashin na bara, yanzu gashi bata yi ba, kin yi sittu Shawwal? Ta ce ai shi na gama bayan azumi da sati ma na gama lokacin. Kaga wannan, to Imam Malik irin wannan yake hanawa. Shi yasa aka tambaye shi akan ɗora hannu akan ƙirji, sai ce a'a, ku bar wannan. Ina fata ana fahimta, saboda kar ba an me ya ɗauka wannan abun duk da muke magana kai sunna ne fa, to kar wani ya ɗauka ya jingina shi daga cikin rukunai, shi yasa sai ya ce a bari. An fahimta? Wannan Imamul Baji ne ya faɗa. ثم نقل تأويل بعض أهل المذهب لرواية المنع من الوضع على أن المقصود. Sannan sai sake wata riwayar kuma ya ce ga waɗansu kuma cikin malaman mazhaba da su kuma suka ce ta yiwu ga mafitar ba wannan bace, ga dalilin, ta yiwu ba tambaya aka yi ya faɗi amsa saboda ammawa ba. Dalilin shine an tambayi Imamu Malik ne akan alƙabdu, shi kuma ya ruwaito alwadu'u. Alƙabdu shine mene? Damƙewa da kamawa. Alwadu'u kuma fa ɗorawa. Riwayar alƙabdu daban, riwayar alwadu'u daban. To ta yiwu a wurinsa alƙabdu bai inganta ba, alwadu'u ya inganta, shi ya ruwaito a Muwaɗɗa.
Da aka tambaye shi akan alqabdu, sai ce a'a, wannan jingino ne a cikin sallah, wayon kama hannu ne don ka huta. Kuna fahimta? Don haka kar a yi. Ina fata ana fahimta. Sai ce sai dai a nafila, saboda a nafila dama ya halatta ka yi a jingine, ya halatta ma ka yi a zaune. Sai ce ban yarda da wannan a cikin fadilla ba. Sai aka ce ashe Imamu Malik yana ganin da aka tambaye shi akan wasu suna yin haka suna kamawa, sai ce wannan ai wayon neman hutu ne, ban yadda ai wannan a farilla ba, sai dai ka yi, amma ba yana hana ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah ba. Wannan duka magana nan ba ni na faɗa ba, al-Imamul Baji ya faɗa. Kuna fahimta da kyau? Sai shi ɗin sai ce wa qala al-qadi Abu Muhammad. Shi ma Imamu Baji ya ce ba shi ya fara faɗa ba, alqadi wato Abdul Wahab shi ya fara faɗa. Ya ce laisa hadha min babi wad'il yumna ala yusra. Abinda Imamu Malik ya hana ba yana cikin babin ɗora hannu akan ƙirji ba ne, a ɗora hannun dama akan hagu. Wa inna ma huwa min babi li'timad. Abinda Imamu Malik ya hana shine dogaro a cikin sallah, jingino a cikin sallah. Kowa ya san da wanda ya ɗora hannu da wanda ya kama, wanne ne zai riga gajiya? Wanne ne wanda zai je alamar yana zai dan huta? Wanda ya kama. Sai Imam Ali ya hana wannan saboda riwayar da take wurinsa wada'a, haka muka ji mu ma. Da aka ce qabada, sai ya ce bai san wannan ba. Ina fata ana fahimtar wannan. Wa qad sawwaba al-Baji hadha ta'wil. Wannan maganar al-Imam al-Baji ya ce magana ce tana da ƙarfi. Yace wallazi qalahu huwa sawab. Maganar al-Qadi Abdul Wahhab ita ce daidai. Fa inna wada al-yumna ala al-yusra inna makhtalifa fihi hal huwa hay'at min hay'ati salati am la. Zuwa ƙarshen maganarsa inda yake cewa wa wajhu istihsani wad'i al-yumna ala al-yusra fi salati al-hadith al-mutaqaddim. Abin da yasa al-Imam Malik aka ji ya ce a riwayarsa istahsanahu, ya ce abu ne mai kyau, shine riwayar hadisin da ya ruwaito ɗin nan. Wa min jihatil ma'ana anna fihi darban min al-khushu'. Ta ɓangaren ma'ana, banda dalili na athar, shine ɗora hannu akan ƙirji ya fi nuna alamar khushu'i a cikin sallah. Wanda yake haka ya sake hannunsa da wanda ya nuna haka, wane ne ya fi nuna alamar da gaske yake yi? Da sojan da a gabansa ya zo ya ga ogansa ya haka ya gaishe shi da wanda ya haka, wanne ne ya fi nuna alamar da gaske yake yi? Haka ma ka san wanda ya gaisuwa ya ɗaga hannunsa ya nuna alamar da gaske. Da direban da yake zaune ya riƙe steri da direban da ya haka ya sa bel ya ɗaure jikinsa, wanne yake nuna da gaske yake yi? Don haka alama na shi'ar ɗin da gaske ka shiga sallah shine ka ɗora hannu akan ƙirji. Ya ce wannan alama ce da take nuna alaman khushu'i. Kuma Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ya ce wa wajhu riwayati thaniya, riwaya ɗayan nan da ka ji na cewa Imamu Malik ya hana shi kuma bari ka ji taujihinsa, bari mu samo masa dalili. Ya ce anna hadhal wada'a lam yamna'hu Malik. Wannan ɗorawan ba shi Imamu Malik ya hana ba, wa inna ma mana alwada'a ala sabili li'timad. Abinda Imamu Malik ya hana shine wato ɗorawar da take da ma'anar hutu ta hanyar jingino ko kuma kamawa domin mutum ya samu madogara. Wa man hamala man'a Malikin ala hadha alwad'i i'talla bidhalika li alla yalhaqahu ahlul jahli bi af'ali salati almu'tabarati fi sihhatiha. Duk wanda ya faɗi wannan ya faɗa ne saboda a nuna mutane jahilai da ammawa kar su ɗauka cewa yana ɗaya daga cikin rukunan sallah. Shi yasa sai aka ce musu kar ku yi, saboda alama ce ta jingino. Jama'a, an fahimta? Don haka wannan a taƙaice shine abin da yake nuna cewa sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wadda ita ce asalin mazhabar Imamu Malik, ba mazhabar Malikiya ba ta ƙarshe, mazhabar al'imamu Malik shine sunna ce a ɗora hannu akan ƙirji. Haka da wannan ne muke nasiha don Allah duk wani musulmi, musamman in dai Ahlus sunna ne ko mai jingina kansa da sunna, don Allah ya yi aiki da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta dace da ra'ayin Imamu Malik. Wannan shine zai sa da gaske ka bi Imamu Malik. Idan kuma baka yi wannan ba, to a mazhabar Malikiya Ba Imamu Malik kake bi ba, kana bin Ibnul Qasim ne. Ibnul Qasim kuma ba shine mai masabar Malikiya ba. Sannan kuma ko da a ce ya tabbata Imamu Malik ya ce kar a yi, amma sai ce manzon Allah sallama ya yi, in aka tambaye ka kai malam, tsakani da Allah, wanda zaka ce a yi? A wannan a fili yake. Yanzu wanne ne ya fi yin biyayya wa Imamu Malik? Da wanda Imamu Malik ya ce kar a yi amma manzon Allah ya yi. An fahimta? Kai kuma sai ka yi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma Imam Malik ya ce kar a yi, sai ka yi. Wanne ne haƙiƙa ne ya fi yin biyayya wa Imamu Malik? Ai wanda ya yin shi ya fi haƙiƙa biyayya wa Imamu Malik, saboda baka san dalilinsa ba na da yasa ya ce kar a yi, amma tunda ya ce manzon Allah ya yi shi ka ai ka san dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To ballantana kuma dama akwai a cikin masabar, a cikin kowace masaba ana samun auju, wannan riwayar, wannan riwayar, to sai a tsaya akan guda ɗaya. To ita masaba abin da ya fi shahara a cikin masabar Imam Malik shine wannan cewa a sauke. Amma sai muka samu Imam Malik ibn Anas ya inganta daga gare shi ya ce kullum minna ko ma minna min ahadin illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Dukkan mu wanda ake ce mana malam, ana karɓar maganar mu a wani wuri, ana jefar da maganar mu a wani wuri. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana karatu, sai ce illa sahiba hadal qabr, in banda ma abocin wannan kabari, shi kadai ne wanda duk abin da ya ce haka zaka ɗauka, ba sai ka tambaya me yasa ba. Mu in mun faɗa sai ka tambaya me yasa. In ka ga ya gamsu da yayi daidai da maganar mai wannan kabarin sai ka ɗauka, in bai yi ba ka bar shi a wurin. Haka wannan magana ta Imamu Malik ita take nuna cewa ko da ya ce kar a yi, to a bi maganarsa ta cewa a ɗauki maganar sahibu hadal kabar. Ballantana dama bai ce kar a yi ba, kuma ba shi irin wanda zai ce kar a yi ba ne. Abin da ya ce a yi shine ya ruwaito cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce su su yi, sannan kuma istahsanahu, ya ce abu ne mai kyau. Abin da muka faɗa a nan ya zama daidai, Allah ya ba mu lada kuma ya samu yi aiki da shi. Allah ya sa wannan nasiha ta je inda ya kamata ta je. Allah ya sa in ta je kuma a karɓe ta domin Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma domin girmama Imamu Malik, ba don ni ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.